Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah shine abun godiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Mun taru a nan a dalilin wani gagarumin al'amari da aka gabatar saboda hidima ne na Alƙur'ani. Da abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani, wannan babba ne. Duk wanda ya tashi ya yi tattaki dalilin abin Alƙur'ani, ba ƙaramin alkhairi bai zo wajen shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wa'ansu jama'a da za su taru a cikin ɗaya daga cikin gidajen Allah subhanahu wa ta'ala suna karanta Alƙur'ani, suna mudarasa shi, face sai Allah ya saukar musu da nutsuwa, Allah ya sa rahama ta lulluɓe su, kuma Allah ya ambace su a majalisa. Allah ya ambace mu a can muke fata. An gabatar 13, 14, 15, Allah ya kaddare an jarrabawa na Ƙur'ani mai girma. Duka fatan ya zama cewa mun yi abu wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani a cikin wannan wata na Alƙur'ani. Shi yasa ba mu bari ba wannan makaranta mai albarka, Madrasatu Mukhtar Abubakar Littarbiya wa Tahfizul Qur'an, ta gabatar wa ɗalibai musabaka na Alƙur'ani mai girma. Wannan musabaka ba komai ba ne ba. Na farko dai, duk wanda aka ce za a yi musabaka, za su yi ƙoƙari su je su karanta Alƙur'ani. Kaga babu ko ba komai za a samu lada karatun Alƙur'ani. Sannan kuma shi duk lokacin da aka ce akwai sunan shi rigai-rigai ko kuma musabaka a tsakanin ɗalibai, zai zama cewa kowa yana ƙoƙari ya yi bakin ƙoƙarinsa. To duka ɗalibai an yi bakin ƙoƙari, sai 'yan kaɗan abin da ba za a rasa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi. Malumai waɗanda suka tsaya a cikin azumi, kun ga ayi da sahe, ayi da rana, haka dai aka yi ta yi har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cikin kwana ukun nan aka ƙare lamin lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa cikin mizani na kyakkyawan ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa, waɗanda suka assasa mana wannan makaranta, Allah ya musu albarka, waɗanda suka rasu kuma Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna ita ce makomarsu. Yau mun taru ne domin gabatar da jawa'iz, mu ambaci wa'ansu waɗanda suka yi ƙoƙari. Duk an yi ƙoƙari, amma waɗanda suka yi ƙoƙari, sannan kuma a saka musu, domin so muke kafin a ce wata shekara ta dawo irin wannan, in muna da rai da lafiya, ya zama cewa waɗanda aka hi su ƙoƙarin nan su ma su yi ƙoƙari su hi su ƙoƙari. Allah ya ba mu ikon yin ƙoƙari. Ƙoƙari a cikin Alƙur'ani, kamar yadda na ce, babban ƙoƙari ne, kuma sai namiji, sai namiji yake ƙoƙari, sai mutumin da yake da gaske ya san me yake. Wa'ansu suna ji suna gani suke bari ana tsere su. Za a fara karatu da su da abokansu, abokansu je su sauka har su dawo, su suna nan ko hawa ba su fara ba. Kaga wannan yawancinsu ba su da zuciya. Muna roƙon Allah sa su yi zuciya. An yi musabaka a mataki guda biyar. Da yake musabaka ce wadda take ta farko a cikin 'yan shekarun nan, ya zama an fara ta daga ƙasa don ya zama cewa an yi gini mai kyau. Ƙasan duk ginin da aka ɗora shi saman fondasiyon mai kyau, to shi ya fi tsayuwa. Wanda aka ɗora shi kuma saman fondasiyon ba mai kyau ba, to baya jimuri. An yi musabaka jarrabawa a izihi 15, izihi 10, izihi 5, izihi 3, izihi 2. Dalilin da yasa ba a sa izihi 1 ba, saboda yaran, alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah, suna da yawa. Ko yan izihi 2 kin nan sai da aka yi jiri kusan guda biyu a yan izihi 2 saboda yawan su, tabarakallah, masha Allah. To a hakan aka samu aka tantance, aka hudda wa'ansu waɗanda Allah ya taimake su. Su Allah ya taimake su, ya zama cewa da aka ja musu ba su tada hankalinsu ba, kuma sai Allah ya taimake su suka tuno abin da ake so su karanta, sai ya zama cewa sun tserewa sauran waɗanda su ma Allah ya taimake su an ba su kai su ƙoƙari ba. Na haka za ku ga a izihi 15 an cire mutum uku, waɗanda na ɗaya da na biyu da na uku. Wannan shine sakamako da wannan za a ba su, mison shi jawa'iz, kado da za a ba ɗan izihi 15 wanda ya zo na farko, gashi nan izihi 2, wannan na biyu, na uku. Sai izihi 10 shi ma, su ma an cire mutum uku. ‘Yan izihi 5 su ma an cire mutum uku. ‘Yan izihi 3 su ma an cire mutum uku. ‘Yan izihi 2 mun ce jiri biyu aka yi, shi yasa mutum bakwai aka cire. A jiri ɗayan duka ɗaliban yawanci sun yi ƙoƙari, waɗanda sun zo kunne guda, sun yi kunnen doki, shi yasa za su zama su a tare suke. Sai a jiri ɗayan ne aka samu wanda za a ba su a matsayin na biyu, na uku, na huɗu, na biyar.
Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙa ya sa mu yi lahiya mu watse lahiya. Ga iyaye nan waɗanda tun da azumin nan da suke, gashi an yi sallah da daddare, an yi ƙiyamu laili, suka ce to tun da dai an gayyace su a wannan abun sai sun zo. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai waɗanda tun ran da aka buɗe mai mikro za a fara musabaka, suka zo suka fara ba da wani abu da Allah ya sauwaƙa musu, suka ce gashi nan wannan in aka samu waɗanda suka yi ƙoƙari a ba su. To Allah ya sa musu albarka a cikin dukiyarsu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari sosai. Allah ya tabbatar muna da dukkan abin da muke nema na lada a cikin wannan aiki. Shugaba, bismillah. Don haka bayan wannan musabaka kuma akwai kwamfo da muka yi. Kwamfo shi kuma ya kasance a cikin madodi da muke karantawa a cikin fasali. To shi ma wannan fasaluka ne guda bakwai. Akwai fasali na yara waɗanda shi ma 'yan ƙanƙanan ne, to ya zama cewa wajen jarrabawa zai zama akwai ɗan wannan, shi yasa su ma an hudda su a cikin wannan composition. A ciki shi ma har da Ƙur'ani an yi shi a tsarin musabaka. Akwai su ma an cire mutane guda uku masu ƙoƙari. Su abin cadeau da za a ba su shine dukkan wanda suka zo guda uku uku na kowane fasali, za a saya musu littattafai da ake karanta a wannan fasalin nasu. Wannan shine cadeaun su. Duk waɗanda suka yi ƙoƙari a fasali, to duk littafin da ake karantar da su a cikin wannan fasalin zai zama cewa sun mallake shi. Misali, a ciki ana karantar da Alƙur'ani mai girma kenan, ana karantar da aƙida wanda shine tauhidi, ana karantar da fiqihu, ana karantar da hadisi, ana karantar da sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karantar da yaren Larabci ko kuma waɗanda suke koyan baƙi wanda ba su iya baƙi ba, ana karantar da azkar wanda shine wanda misan shi addu'o'i da ake yi. To wa'annan littattafan su za a ba na ɗaya da na biyu da na uku na kowane mustawa da suka zo. Don haka za a ambaci wa'annan mutane guda uku a ba su bulletin ɗinsu a nan gaban iyaye. Su kuma sauran waɗanda ba su zo ba a cikin wa'annan mutane guda uku, za a damƙa bulletin ɗinsu kowa a wajen malaminsu. Za su zama za su amshi bulletin ɗinsu a hannun malam, daga na ɗaya har babba na can ƙarshe. Insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, tunda ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu fara gabatar da mai sunan shi cadeau. Za a fara da 'yan izihi biyu, wanda insha Allah da an yi da sa tafsiri a da kwai na mata, shi yasa kuka ga muna yin shi kama a tsari na kama a gaggauce. Za mu fara da 'yan izihi biyu. Adame ina? Waɗanda za a kira a izihi biyu, waɗanda ya zama cewa sun yi ƙoƙari sosai a wacce jirin, wannan suka zo su huɗu kunnen doki, akwai Muhammadu Bashir. Bismillah. Muhammadu Bashir. Akwai Maryama Muhammadu, fasalin Malama Halima, Maryama Muhammadu. Affan, akwai Affan Salisu. Akwai Fanna Muhammadu, duk fasalin Malama Halima. Su guda huɗu nan duka da fasalin malama. Ina Fanna Muhammadu? To, insha Allah za mu ba malam kenan, insha Allah ya gabatar ya ba su. Wannan shine cadeaun su na bayan nan. Ku taho nan, Muhammadu. Insha Allah. Muhammadu Bashir da Maryama Muhammadu da Affan Salisu. Wannan mun shi, wannan agoge shi. Wannan bayan nan, yawa. To, Muhammad, bismillah. Affan. Masu ƙoƙari ne. Masha Allah. Kuma wani ikon Allah, wa'annan ko a wajen bulletin ima su ne a fasalin su. Masha Allah. Ga Malam Suleiman yana ƙara musu. Allah saka da alkhairi. Allah ya biya.
Na? Ya ga. To, masha Allah, ga balan yana ƙara musu shi ma, wanda wakili ne wanda ya shahi karkararmu a majalisa ta ba da shawara na ƙasa gaba ɗaya. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ba da ikon ba da shawara da ta dace. Sai mutum uku waɗanda suke a wancan jirin, su ma dai haka mun haɗa su a tare. Nana Iman Murtala, Nana Iman Murtala, sai wani wai? Maimuna Muhammadu, Fatima Ibrahim. Maimuna Muhammadu da Fatima Ibrahim. Bismillah, ku gyara su wuce. Maimuna da Fatima Ibrahim. Ina Nana Iman? Ina Maimuna? Fatima Ibrahim ko bata zo ba? Ha? Maimuna ce bata zo ba? Maimuna ce bata zo ba. Kenan bismillah za ka amsa mun tahiya. Ita ce ƙanar Musa ko? To bismillah. Wa salam, bismillah. Wannan na gaban uku, su uku nan ne. A wannan kusa, wannan masu ba su ba ne ba, wannan masu izihi uku ne. Ana ga tabarkalla, ko izihi uku ne ko kwata. Yau ga ku kenan, ku koma baya kaɗan. Kenan kun ji sunan ku tun da wuri ma. Kyaljumadu, Kyaljumadu. Abdulkarim Abdulhamid. Abdulkarim Abdulminna. Sai Magaram Bukari. Magaram Bukari. Ina Kyaljumadu? Yawwa, ga suna wannan, su ne guda uku. Shi ne na ga ka haɗa takardun ne. Wannan ya kai su suka zan su huɗu ne. Ai da kun ga tun da farko, gashi nan ɗayan kenan wannan. Daga baya a gashi. Bismillah, wannan ne ga. Shikenan tun da ku.
Bello ne, shine ma mai ƙoƙari nasu.
Adam. To shikenan.
Duka yan fasalin Malam Adam.
A wannan shi wai daga baya sai mu shirya mai jawabi cikin shi tun da akwai, sai a bashi. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda shi ma ya yi ƙoƙari, Adam Muhammadu, a cikin waɗanda suka na yan zihi biyu nan kenan, an tashi shi kuma zai zo nan ya amshi shi ma kadon shi. Sai yan izihi uku, ma'ambaci na ɗaya ita ce Nana Iman Murtala. Ta biyu ita ce Maimuna Muhammadu. Ta uku su kuma gashi nan kenan akwai a matsa shi ta wajen wannan. Guda uku, ga na farko, wa'annan dai guda uku ne. Alamai kuma ga su na gaban ka. Yawwa, yawwa. A jere suke. Wannan ne shi ne na farko ko ba malari. Aha, Nana Iman. Bismillah. Ga su nan bismillah a jere. To, bismillah. Nana Iman ko? Bismillah. Mala Arifa, bismillah. Yawwa. Maimuna ba ta zo ba. Fatima Ibrahim. Bismillah, zai amsa ya aji mata. Wannan duk ta yi su, eh? To. Yana hannun disfila. Na Maimuna yana hannun disfila.
Maimuna wane?
Maimuna Ibrahim. Na? Maimuna Muhammad sunanta. Suke ce mata Maimuna Ibrahim. Fatima Muhammad, Maimuna Muhammad, eh. Maimuna Muhammad.
Sai izihi 5. 'Yan izihi 5 za mu fara da na uku, Muhammad Arifa. Bai zo ba? Muhammad Arifa shi ya zo na uku. Sai Amina Bukar a cikin izihi 5, Amina Bukar. Da na ɗan uku kenan gehe. Ko maido shi na wajen nan. Shugaba zai ba su. Wannan na uku ne ko? Ha? Yawwa, ga ta biyu. Amina Bukar, wannan ita ta biyu, na farko, na uku bai zo ba. Wannan shine nata. Na tsakiya ko?
Na tsakiya ne nata.
Na tsakiya ne nata. Bismillah. Matsa Amina. Na tsakiya. Da bi sabi buka buka. Guda biyu ne. Ta, bismillah Amina. Sai na farko a izihi 5 shine Waziri Suleiman. Gashin na ƙarshen.
In aka yi inversé, wani zai iya ɗauka na ƙarshen shi ne, inda daga cikin mutane da yawa.
Shi kenan, bari mu bari. Waziri Suleiman shine na farko. Masha Allah, Waziri ba laihi. Amina Bukar ta biyu, Muhammad Arifa na uku. Sai izihi 10. Ita bai zo ba. Yana hannun Arkwalo na Muhammad Arifa. Sai izihi 10. Za mu kira Malam Bukar ya ba su. Ta farko ita ce Fatima Shehu Kyari. Izihi 10. Fatima Shehu Kyari. Na biyu, Mustapha Abdurrahman mai kamera. Malam Bukar, bismillah. Ga na farkon ce. Ita ce. Mustapha Abdurrahman na biyu. Mustapha. Sai na uku ko ta uku, Zainab Abdullahi Bizo. Kai! Eh? Yau, sai 'yan izihi 15 za mu kira directeur. Insha Allah ya ba su. 'Yan izihi 15, ta farko ita ce Fatima Bukar Alhaji Adam. Fatima Bukar, za mu ba ta ta yi karatu na minti 1. Za mu ba ta ta yi karatu na minti 1, kafin nan sai mu kira na biyu. Bismillah, Fatima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Barakallahu fik. Wannan ita ce ta ci ta farko. A takbir. Aha, bismillah, director, matsa a bata. Gashi. Bismillah. Allah ya saka da alkhairi. Sai ta biyu ita ce Aisha Muhammad Muhammad Mallu. Mallu, Mallu. Aisha Muhammad Muhammad Mallu ita ce ta biyu. Sai na uku, ko da damirin mu gaya namiji, tunda na ga ba namiji a ciki. Na uku, Aisha Umar. Aisha Umar. Maza ga sunan dai, hula ce ba su sa ba, don haka na ba mu kira su. Za su yi ƙoƙari a gaba insha Allah. Wata ta ce yawma tubulas sarair. Maza a yi ƙoƙari, maza a yi ƙoƙari. Gaskiya a samu masu zuciya sosai, su don zama alal aƙal suna gogayya da suna ƙoƙari dai, suna ganin wannan iskan matan ma. To wa'annan su ne waɗanda Allah ya sauwaƙa bayan karatu da aka yi suka zama cewa Allah ya taimake su, sun zo su ne na farko farko. Sauran ma duk sun yi ƙoƙari. Allah ya sa ya zama cewa ƙoƙarin da aka yi yanzu wanda za a gaba ya yi wannan. Allah ya kama mana gabaki ɗaya. Sai kai tsaye na gaba shine biletan. Za a ba mutum uku na farko shi ma, sauran kuma za a ba malamai na fasali, za su ba za a je a amsa. Wannan fasalin da na fara da shi, ku bari ku ga wani abun mamaki. Wannan dai adadin 'yan fasalin ne. Kuna ga wannan shine adadin 'yan fasalin. Wa'annan da suke hannun, bari in riƙe su hannun dama. Wanda suke hannun dama su ne suka yi moyen. Wa'annan waɗanda ba su da moyen ne. Ku kalla, kuma ya kalla. Kuma yawancin abin mamaki, 'yan wannan fasalin yawancinsu ana samun su waɗanda wasu ba sa zuwa ma makarantar. Yawancinsu suna yawan fashi. Da haka iyaye waɗanda suka zo, idan ɗaya daga cikin 'yan fasalin Malam Adam akan kina da wanda mai sunan fasalin Malama Halima, wa ɗalibai da suke fasalin Malama Halima ne. In mutum ya san cewa yaron shi ya je da biletan, gashi na za ku ga an rubuta kowane malami an rubuta sunan shi a sama. To yayi ƙoƙari in ya sani cewa matsala babba shine rishin zuwa. Suna da rishin zuwa, kuma an sha kiran iyaye, kuma wa'ansu ana gaya musu ma, amma an ƙi ɗaukan mataki. To gashi biletan ta nuna sosai. Na haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye gaba. Mutane guda uku na farko waɗanda suka zo na farko da na biyu da na uku su ne ga sunan. Na farko shine Affan Salisu, wannan dai wanda ya ci musabaka yanzu, wanda za mu ba Baba Mutari ya ba su. Bismillah. Ta biyu ita ce Fatima Bukar. Fatima Bukar. Wannan kadon su shine duka muƙarrar na fasalin su za su same shi. Sai Rashida Usman. Sauran kuma za su amshi biletan su a hannun Malama Halima. Sai yan fasalin Malam Abdallah.
'Yan fasalin Malam Abdallah. Su ma ga na ɗaya da na biyu da na uku. Sauran za su amshi biletan ɗinsu a wajen malam, insha Allah. Ta farko ita ce Hafsa Ali. Wanda zai ba su shine Alai Mallum. Malam, bismillah. Hafsa Ali. Hafsa Ali. Hafsa Ali. Sai Adam Muhammad. Adam Muhammad. Sai Maryam Ibrahim. Maryam Ibrahim. Sauran za su amshi biletan su a hannun malam. Yau malam, Allah saka da alkhairi. Sai 'yan fasalin Malam Adam. 'Yan fasalin Malam Adam, wanda zai ba su ne Ustaz Mustapha. Ta farko ita ce Zara Muhammad. Zara Muhammad. A musabaka ma ta yi ƙoƙari sosai. Insha Allah. Sai Kelju Madu. Sai Falmata Barkoma. Dukkaninsu wanda kuka ji an ba su biletai na suna da kado. Kadon su shine duk abin da ake karantarwa a fasali kowa ya samu littafin shi. Kuma za a iya samun wani abu, amma sai bayan sallah insha Allah akwai hafla. Falmata bata zo ba. Kenan gashi nan ita ce ta uku. Falmata Barkoma. Akwai 'yar uwarta ga ƙanwarta ce ita ma a fasalin su, ita ma ta zo ta uku ko? To, a bata. Eh? Aha. Sai fasalin Malam Arikwalo. Wanda zai ba su shine Malam Usman. Bismillah. Ta farko ita ce Gambo Mai Suleiman. Wannan duka fasalin mata ne a ciki. Ta biyu ita ce Aishatu Alasan. Aishatu Alasan. Wannan tare suke ko abu ɗaya suka yi? Ga tana da ita ce, ya sha Allah. Ga Aishatu Alasan. Sai Hauwa Musa. Sauran kuma za su amshi a wajen Malam Ari. Sai fasalin masallaci na maza. Fasalin maza. Wanda zai ba su shine Malam Adam. Na farko shine Mustapha Abdurrahman. Na biyu shine Ali Umar. Na uku shine Usama Mamman. Saura za su amsa a hannuna insha Allah. Sai an fasali babba, Ustaz Mustapha, fasalin Ustaz Mustapha. Wanda zai ba su shine baristan Qur'ani. Ta farko ita ce Fatima Bukar, ta farkon mu a cikin musabaka ta Alƙur'ani, ita ce ta farko a fasali ma. Ba hazar bace ba ke na. Ta biyu ita ce Aisha Umar Usman. Ta uku ita ce Falmata Umar Usman. Yaya da ƙanwa ce.
Saura kuma za su amsa a hannun Malam Mustapha insha Allah. Da wannan insha Allah muka zo ƙarshen abin da ya haɗa mu a wannan lokaci na gabatar da sakamako na musabaka da kuma gabatar mana da masu ƙoƙari sosai a cikin fasali na karatu. Akwai fasali guda biyu da ba a ba su bulletin ba, ba a musu jarrabawa, su ne yara ƙanƙana. Muna da fasali guda biyu waɗanda su ba a musu bulletin ba, yayo sai a gaba idan Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk waɗanda suka zo suka amsa wannan gayyata, Allah saka musu da alkhairi, ya biya musu dukkan wa'ansu bukatunsu na duniya da na lahira. Mu da muka haɗu a nan da saura waɗanda ba su samu daman zuwa ba, mun sani uzuri ne. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Muna cikin kwanakai masu albarka mafi daraja na cikin kwanakan Ramadan. Muna roƙon Allah ya amsa muna ibadunmu insha Allah. Wannan shine ƙarshe zuwa wannan waje da muka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.